A jiya mun tuke karatunmu ne aya ta 60 a wannan sura ta Yasin, sura ta 36 a cikin Alkur'ani mai girma, inda Allah maɗaukakin sarki yake muna kashedi dangane da Iblis. Kada fa mu sake mu bauta ma Iblis, domin ko Iblis maƙiyi ne gare mu, maƙiyi wanda yake bayyananne. Kusan kwanaki biyu karatunmu ya koma kan wannan ayar, inda na ɗauko mana asalin adawa da take tsakanin ɗan adam da Iblis. Na ba mu tarihin yadda ya fitar da kakanmu Annabi Adam alaihi salatu wassalam daga aljanna zuwa wannan duniyar, gidan ƙasƙanci da kuma wulaƙanci. Aljanna gidan ɗaukaka, gidan rahama, gidan ni'ima. Mun dawo a nan duniya gidan wahala, gidan tashin hankali, gidan sabon Allah, gidan fasadi. Law kanat ad-dunya ta'dilu inda Allah junaha ba'uda ma sakal kafiru minha shurbata ma. Da duniya ta kai darajar fiffiken sauro a wurin Allah, to da kafiri bai sha ko da kullun ruwa a cikin ta. To sai ga mu muna rayuwa a cikin wannan duniya, inda malamin addini ko kuma ma'abuci addini zai wahala, amma mai saba ma Allah kuma ya samu riba, ya ta kasuwanci yana ta jin daɗi. Duniyar da ake zubar da jinin annabawan Allah a kanta, duniyar da ake zubar da jinin salihai da siddiƙan mutane a kanta, duniyar da ake aikata fasadi daban-daban, duk wani laifi da Allah bai so ana aikata shi a doron ƙasa. To wannan yana daga cikin makirci Iblis. To shine Allah ya ce wannan sharrin da ya muku na rabo ku daga aljanna zuwa wannan gidan na duniya, to ba ƙaramin sharri ba ne. Ga mai hankali zai iya fahimtar cewa Iblis maƙiyi ne gare shi, maƙiyi wanda yake bayananne. To anan Allah madaukakin sarki ya hana ka game da yin da'a ga Iblis. Duk wata hanya da ta saba ma Allah wanda Iblis ya kawo a doron ƙasa, Allah madaukakin sarki ya ce to ka yi takatsantsan da wannan hanya. To an janye ka daga hanyar Iblis, ya kamata a aza ka bisa ga wata hanya wadda za ta tsiratar da kai. Shine a aya ta 61 Allah madaukakin sarki yake cewa wa an ibuduni hadha sirat.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم.
Allah madaukakin sarki ya ce bancin kun kafurce mai Iblis, kun gane cewa maƙiyinku ne, kuma kun ɗaura ɗamara ta ƙiyayya da shi. To mataki na biyu da za ku ɗauka shine wa ani ibuduni, kuma ku bauta mini. Wato ku bauta ma Allah iyakacin ƙoƙarin. Duk lokacin da ka waye gari ka tabbatar da cewa kana kan wata bauta daga cikin bautan Allah. Wa ma khalaqatul jinna wal insa ko illa liya'budun. Allah madaukakin sarki ce ban halicci mutum da aljanni ba face don su bauta mini. Don haka duk wani abu da za ka yi a rayuwarka ta duniya, in dai ba bautar Allah ba, ko kuma abin da ke ƙarfafa ka ga yin bautan ta Allah, to wallahi ba ta lokaci ne kawai. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake karantar da mu, yace babu wata sa'a da dan aljanna zai tuna da ita a cikin aljanna ya jiran shi ya ɓaci, ya ga cewa ya yi hasarar wannan sa'ar, tamkar sa'a da ta zarce mishi a duniya bai cikin ambaton Allah. Wallahi sa'an da za ka yi kana kallon ƙwallo, ko sa'an da za ka yi ana fira, ko sa'an da za ka yi ana sharholiya, ko ana wasu bukukuwa da jin daɗin duniya, wallahi ka lissafa ta daga cikin sa'o'an hasara. Dama Allah madaukakin sarki rantsuwa yake yi, ya ce wal asri, ina rantsuwa da lokaci. Wannan rantsuwa da lokaci rantsuwa ce mai girma, amma ga masu hankali. Innal insana lafi khusr.
Lallai mutum yana cikin hasara. Dukkan lokacin shi kenan gabaki ɗaya, umurhi, rayuwar ɗan adam gabaki ɗaya cikin hasara take. Duk wani aiki da yake aikatawa. Lallabi na amanu, sai fa waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati, kuma suka yi aiki, aiki na gari. Waɗanda kan suka yi imani, menene imani? Duk wani aiki na gari ana kiran shi imani a gurin malaman sunna. Sallah tana cikin imani, azumi yana cikin imani, sadaka tana cikin imani. Duk wani aiki da za ka samu kusanci da shi zuwa ga Ubangiji, wannan aiki yana cikin imani. To sai fa waɗanda suka aikata haka, wa amilu salihati, suka yi aiki, aiki na gari, wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr, ko suka yi ma junan su wasici da haƙuri, sa'annan suka yi ma junan su wasici da riƙon gaskiya. Suka waɗannan suna cikin babban rabo. Don haka babu wata mafita ga ɗan adam face bautar Ubangiji. Sai dai ko ba a ce ka watsar da sana'an ka ba, ka ce za ka je ka koma masallaci kai ta bauta. Sana'ar da kake yi domin ka samu abin da za ka ci, domin ka samu ƙoshin lafiya na ka bauta ma Allah, ita ma wannan sana'ar ibada ce. Domin da za ka zauna baka ci ba, ba za ka iya ibada ba ko? Sa'annan ba za ka iya fita jihadi ba. Kun ga musulunci zai rasa sojoji ko? Don haka duk wani ƙoƙari da musulmi zai iya samu ƙarfi domin ya iya fita jihadi, sa'annan ya samu lafiya domin ya iya bauta ma Allah, shi ma wannan aiki ibada ne. To sai dai kuma kada a je garin biɗar duniya a faifaye. Shi yasa da Allah maɗaukin sarki ya kawo wannan wal asr din, sai nuna kuma kada a faifaye, ya ce alhakumut takasur. Sai dai fa ku ƴan adam kuna da wani mummunan hali, son tara jin daɗi da abubuwan more rayuwa masu yawa, alhaku ya shagaltar da ku hatta zurtumul maqabir, har sai kun tsinci kanku a cikin kaburbura kusa. Wani bai waiwaiwa ya gane cewa lokaci ya yi na bauta ma Allah, sai kwatsam mutuwa ta ɗibe shi. Ran da ya hango mutuwa sai ce ni tubtul ana, yanzu kan na tuba. Allah madaukakin sarki ce kuma wannan ba tuba ba ce, ka bari sai ka yi jinkiri ga mutuwa ta fuskanto ka, ka fuskanto ta, sannan ka ce ka tuba. To wannan ba tuba ba ce, sai ya ƙoƙari a kiyaye. Allah madaukakin sarki ce wa an ibuduni, kuma ku bauta mini. Wannan bautar tawa, haza siratun mustaqim, wannan ita ce tafarki wanda yake madaidaici. Bautar Allah a kowane lokaci shine tafarki wanda yake madaidaici. To a cikin sallar ka kullum roƙo kake yi. Lokacin asuba ka yi raka'a biyu, azahar ka yi huɗu, la'asar huɗu, magariba uku, isha'i huɗu, raka'a 17 kenan akalla. Banda raka'o'in da kake yi na nafila, akwai rawatib, sa'annan akwai kuma qiyamul laili ko kuma qiyamul Ramadan. Duka kana karatun Fatiha. A cikin wannan fatihar da kake karatu akwai abin da kake faɗi. Kana faɗa ma Allah madaukakin sarki, ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, babu abin da nake faɗa, ba ni da wata buƙata da nake so ka biya mini wadda ta zarce ka shiryar da ni tafarki madaidaici. Tafarkin nan dai naka nake nema ya Allah, ya za a yi in samu wannan tafarkin da yanka kenan. To a lokacin da kake neman Allah madaukakin sarki ya shirye da kai zuwa ga wannan tafarkin, sai ce to wa an ibuduni, ku bauta mini ya ku ya Adam, haza siratun mustaqim, wannan shine tafarki madaidaici. A koyaushe a safiya duk sai ka roki Allah ya shirye da kai tafarkin nan sau 17. To gashi kuma ya nuna maka, ya ce bautan shi ita ce tafarkin, amma kuma ka kwanta a bisa gado ana hayya ala sala hayya ala fala, baka fitowa ayi sallah da kai. Aikin ibada babu wanda ya dame ka. Ya subhanallah. Ashe kaga sallar da kake ƙarya ce kake faɗa ma Allah. Allah madaukakin sarki a sallar ka kace mishi ya shirye da kai tafarki madaidaici. To yanzu kuma gashi an karanta maka an ce tafarki madaidaici shine bauta, kuma ka ki kai bauta, kana buƙata kenan? Kaga abin da baka buƙata shine kake faɗa ma Allah. Cikin Fatiha kace gairil maghdubi alaihi, Allah ban son tafarkin waɗanda kai fushi da su, wala dhalina, ko ban son tafarkin waɗanda suke batacci. Annabi ya fassara mana li'annahu mufassirul awwal, ya ce al-maghdubu alaihim, ya ce al-yahud, ad-dallun ya ce kuma an-nasara. Ba ka san tafarkin yahudu, ba ka san tafarkin nasara. Yahudu da nasara dukkaninsu tafarkin su tafarki guda ne, al-kufru kulluhu millatun wahida. Kafirci ga baki ɗaya ne, dukkan ne tafarki ɗaya ne. Wane ne shugaban kafirci ga baki ɗaya? Shine Iblis. To ka ce baka son hanyar Iblis, kuma Allah ya ce maka innahu lakum aduwwun mubin, maki ne gare ku bayyananne. Ka ce ko baka son hanya, amma kuma da an kada ganga kyal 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 sai ka shika da gudu inda ake kiɗin ganga. Ya an ce hayya ala sala, hayya ala fala, kuma sai ka yi tsoki. Kai, wallahi ji limaman nan sun cika saurin kiran sallah. Wallahi sun cika sauri. Yaushe an kai azhar har la'asar ta yi? Ba haka suke faɗi? Da kuɗi ne aka bashi da azhar aka ce dawo da la'asar, ya kake gani? Wani sarki ne daga cikin sarakunan musulunci. Idan an kiran sallah asuba a masallaci sai a samu sahu ɗaya ko sahu biyu. Ya yi mamaki, ya tara malamai aka yi mitin, wai me yasa mutane suke aikata? Aka ce karanci imani ne wannan, alama ce ta imanin mutane ya ja baya ya karanta, son Allah ya fita cikin zukatan mutane. Li'anna al-musalli yunaji rabbahu, saboda shi mai sallah a koyaushe yana gana da Ubangiji ne. Sarkin bai da wani malami ya ce to ina so ka bani wata dama, zan yi magana a maimakon ka. Lokacin taruwan jama'a ya yi, suka taru, malam ya miƙe ce to mai girma ya ba da sanarwa, ya ce gobe gabanin sallar asuba kowa ya tsayu bakin ƙofar gidan shi, za a bashi buhun shinkafa da menene da makamantansu. Wallahi wasu tun cikin dare ma shimfiɗa su suka zo suka kwana. Ko da safiya ta waye, sarkin ya fito ga mutane ga sunan birjik, ya ce ya me yake faruwa? Aka ce ai kyautar da kace za ka yi ci. Ya ce ashe ina da wani abu da kuke ƙauna kuke kwaɗayi fiye da abin da yake wurin Allah. Ya ce lalle na tabbatar da cewa mutane ba su da kwaɗayi ga Allah ne, ba su da cikakken imani, don shi ne suke wasa da addini suka mayar da duniya gaba. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. To wannan siratun mustaqim wani tafarki ne wanda duk wanda ya hau wannan tafarkin wallahi ya kuɓuta. Kul innani hadani rabbi ila siratin mustaqim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce faɗa musu cewa lalle Ubangiji na shirye da ni tafarki wanda yake madaidaici. Ashe duk mai son tafarki wanda yake madaidaici, wanda yake roƙo a cikin Fatiha, ina ya kamata ya koma? To kada ka tsaya kan kowa, ka koma directly ka liƙe ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda duk ya ce maka ka halaka ka ce ƙarya shi. Wallahi babu halaka cikin biyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu abin da yake cikin biyar Annabi sallallahu alaihi wasallam face tsira. Shi ne malaman musulunci ke cewa ya kai can wanda ake ba karantarwa daga Annabi ya tsaya na faɗa da ita. Wallahi babu hasara tamkar ka tsaya kana faɗa da karantarwa wadda ta fito daga baki wanda ke baya kare, bakin da yake layan tiku anil hawa, bai magana ta sarai, bakin da ya yi magana da ubangijin tare. Duka girman wani wanda kake da shi a duniya, wallahi babu wanda zai buɗe baki ce maka gani ni na magana da ubangijin tare. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam an taka da shi saman sama ta bakwai, ya yi tafiyar da babu wani injimi da ke iya lissafa kilomitoci. Ya je inda wata rayuwa bata taka ba, hatta da mala'ika Jibril bai taɓa zuwa wurin ba. Ya tsayu gaban Ubangiji, ya yi magana da Ubangiji. La haula wala quwwata illa billah. Yau kana da mai daraja irin wannan, kana da mai girma irin wannan, to don me kake fada da karantarwar shi?
Allah madaukakin sarki a wani wuri ya ce innaka latahdi ila siratal mustaqim. Mai son tafarki madaidaici to ya bi annabi, domin kai annabi kana shiryarwa ne zuwa ga tafarki madaidaici. Don haka tafarkin Allah siratullahi mustaqim biyar annabi. Wannan tafarkin ba a aiki ibada ba ne kawai, wallahi a dukkan rayuwa ne. Mushrikai ne ko yahudu suka ce Salmanu al-Khairi ibn al-Islam al-Farisi, laqad allamakum nabiyyakum kulla shay'in, laqad allamakum nabiyyukum kulla shay'in hatta al-qira'a. Suka ce annabinku ya sanar da ku komai hadda da dubban shiga ban daki. Salman ya ce ajal. Menene ajal? Ajal yana nufin tabbas. Domin akwai bambanci tsakanin ajal da na'am ko? Ana amfani da na'am ne a inda mutum ya tambaye ka abin da bai sani ba. Sai tambaye ka don Allah nan ne masallacin da ake tafsir a ciki, sai ka ce na'am. To amma abu ne wanda yake ya san shi sai maka tambaya akan shi. Ko kuma ya ce kai lalle Malam Bello Allah ya kore maka ilimi, sai ka ce ajal tabbas, ba za ka ce na'am ba. An fahimci wannan? Abu ne wanda mutum ya san shi ya ambace shi sai ka ce ajal, abinda bai sani ba kuma sai ka ce mishi na'am. Shine Ibn al-Islam Salman al-Khair al-Farisi ya ce mishi, ya ce musu ajal, ya ce annabi ya koyar da mu idan muka shiga za mu shiga ban ɗaki ga yanda za mu shiga, haka ma idan za mu fita ga yanda za mu. Ya karantar da mu, ya ci gaba da ba su karantarwar da annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi musu. Don haka babu wani abu na rayuwarka kai matsayinka da ɗan adam da annabi ya raga face ya karantar da. Wallahi duk da yanda za ka kalli mutane annabi ya karanta. Yanda za ka kalli mutane annabi ya karantar da kai. Annabi ya karantar da kai yanda za ka zauna da makwabcinka. Annabi ya karantar da kai yadda za ka zauna da matarka. Annabi ya karantar da kai yadda za ka zauna da 'ya'yanka. Kuna gani yau ga yawa yawan 'ya'ya na zama area boys ko? Wallahi rashin bin karantarwar annabi ce. Domin ko idan ka tattaro hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam zai baka wata hanya da zaka tarbiyyantar da 'ya'yayanka, ka wayi gari kana rayuwa in a better and happy and happier family, ka samu zuri'a wanda take mai kyau. A karantarwar annabi mun samu cewa idan yaro ya tashi ƙarami lokacin da yana shekara kaza har zuwa shekara kaza sarki ne. A wannan lokacin ba a bugun shi, ba a tsawata mishi. Idan cimma waɗannan shekarun sai a fara horon shi da yin sallah. Muru amna akum lis salati li sab'in ko? Sai a fara ce mishi zo masallaci mu je mu yi sallah. Wadribuhum alaiha li ashrin. Idan ya kai shekara 10 fa, to wannan lokacin yaro ya zama jaki shi kuma a lokacin. Yaro dan shekara 1, 2, 3 idan kana dukan shi matsayinka na uba baka bi hanyar annabi. Annabi jikokin shi ɗaukan su yake yi yana sallah, idan zai yi ruku'i sai ya aji. Akwai lokacin da yake sujuda Al-Husayn ya zo ya hau ban shi, annabi ya ki ɗauko kowa. Har sai da sahabbai suka ce annabi ya manta ne ko kuma an ƙara masalla wani abu ne. Sai da ya gama sha'anin shi a ban annabi ya sauko, sa'annan annabi ya ɗauko. Saboda ya koya maka da zaka tarbiyya ka samu family mai kyau. Kun ga wannan ya faru cikin masallaci don al'ummar musulmi ya kasance musu darasi. Amma yaro yana ɗan ƙarami ya yabi ka tashi ka bashi tem dem ka buge haka, gobe sai ya hinje. Sannan annabi ya ce kada kai ma yaron karo mummunan roƙo. Yaro ya maka da shegin yaro ka buge shi ko? Allah ya ɗibe maka da Allah ya maka kaza. Annabi ya ce akwai wata sa'a na nan cikin yini, sa'atul ijaba ake kiranta. Da ka dace da ita kace ma yaron ka Allah ya tsine mai, to sai Allah ya tsine mishi kuma sai kai kuka da shi. Wannan samu littafin Aunul Ma'bud na Ash-Shaykh Shamsul Haq Azimul Abadi a juz'i na 4 zaka tarar da shi. Hadisi ne ingantacce daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To idan yaro ya wuce shekara 10, to a lokacin kuma kada ka matse shi ga jikinka. Ya fara shiga cikin yara warin shi, to ka ɗan jaye shi kaɗan. Idan ya abu sai a buɗe mishi ido, domin a lokacin ya ɗan fara tasa amma kuma yana tsoro, bakin bagiran da bai tsoro. Har sai ya kai kamar shekaru 15 zuwa 16, kaga girman shi ya fara isowa. So a daidai lokacin da ya fara cimma girman shi kuma ba a so ka matse shi. Idan ka matse shi to Wani lokaci saboda haukar kurciya da kuma mugunyar zuciya ta kurciya, zai iya tunanin ba zan fara ba iya goga da ba. A gan ba hankali ba, nan ne wasu ƴaƴaye ka buge iyayensu ko daga nan kuma lalace shi. To a wannan lokacin kuma ya zama waziri. Kaga daga sarki zuwa jaki zuwa waziri. Haka tarbiyya annabi ta kasance. Shi yasa ce fadribuhum alai ali ashirin, ya nuna shekara 10 nan ne farkon bugu. Ai ta bugun su lokacin in su yi laifi, sai dai ko ba bugu mai cutarwa ko mai injirarwa ba, ba kuma bugu na nuna rashin ƙauna ba, sai dai bugu na tarbiyya. Don a wannan lokacin yaro kamar rediyo yake, wannan tape wanda take ɗauka duk ɗabi'a da ya gana yi waje zai kwaso. Ya fara iya fita waje, ya janye jiki ne daga mahaifiyar shi ko ya fara fita waje yana wasa da yaran unguwa. To a daidai wannan lokacin sai ka janyo shi, ka kawo shi cikin gida, ka aje, ka mishi faɗa, ka buge shi, ya sake fita an jima ka sake ka mayar da shi. Kuna tafiya haka, sai dai ko ba tare da ka matsanta mishi har ya waye gari yana ganin kamar dai kuna zaman ƙiyayya ba ne. To da ya kai 16, 17 kuma sai ka janyo shi. An gayyace ka ɗaura aure, to ka ga wani ba zan samu zuwa ba, amma yanzu je ka shirya, yi kwalliya, yi dai kwalliya, to ɗibi wannan hulan, canza wannan wandon da kasa, ai kai ku wandon su makel ne, cire wannan wandon, sa wando irin na su Abubakar As-Siddiq mana. Yasa to ka gani shirya yanzu kan yanzu ka je sai ka same su ka ci ga kanan na turo ka kai ne wakili na, ban samu halartar taron. To a daidai lokacin yaro yana son girma, saboda jikin shi girman ya fara kai, amma ga kwakwalwar nan girman bai kai ba. To a daidai lokacin sai ya zauna cikin manyan mutane a ce ga wakilin baban shi, sai ji yanzu ya fara samun matsayi ga al'umma. Wannan shine bai Yahudi ya sace dama karantarwar annabi ce suke tabbatarwa a garuruwansu. Shi yasa kuka ga sun ci gaba, suna gina manyan gidaje, suna cikin jin daɗi. Ku kuma kun watsar da karantarwar ta annabi, kuna cikin wahala. Su gefen tauhidi ne, a gaskata Allah, a gaskata manzon Allah, na aka sha baran. Amma gefen aƙidu na al'adu na yau da kullum, ma'amalat, duka gaskiyar da annabi ya karantar ita suke aiki da ita. Yahuda suka sace wannan. Idan yaro ya kai SS3 ko irin shekara 17, 18, sai a ce shine house captain, wannan shine head boy, wannan shine health prefect. Lokacin sai kama ji shi wani babba ne, ya kira ina boy suke, siya su shigo da gudu ko yana jin ya kai ya isa. To Baturi ya hankalci daidai wannan shekarar yaro na buƙata a bashi wani hakinci. A gida ne sai ka ce to yanzu kai wani na bar maka kula da abu kaza, ka dan fara tarbiyyantar da shi, kana koya mishi sana'a, kuma kana sanya shi cikin sana'a yau da kullum. Yau sai Bahaushe ya juya wannan tarbiyyar. Yaro ya waye gari an haifi 'ya'ya ga sunan waɗanda ba ka iya ɗaukar tarbiyyarsu. Tazawwujul wadudal waluda ko fa inni mukathirun bikumul umama yawmal qiyamah. Talaba ƙarƙashin wannan hadisin sai Bahaushe ya auri mata ɗaya, ya ga talauci sai ya ƙara ta biyu, ya ga talaucin kuma ya ƙara ta uku, ya ga talaucin sai a cika ta huɗu. Idan kai magana ai an ce in ma ka ga baka da arziki ga talauci ƙara wata, wa ya ce maka haka? Abinda annabi ya ce man istata'a minkumul ba'a falyatazawwaj, wanda ya samu safa yana da abin ciyarwa, yana da sana'a, alba'a sana'a, abin ɗaukar ɗawainiyar mata. Duk da yake idan ka duba juz'i na 3 ne shafi na 396 na littafin Subul Salam na Imamu San'ani, za ka ga ya kawo cewa alba'a ana nufin wanda yake yana da lafiyar yin jima'i. To amma a Shekul Islam Ibn Taymiyyah a littafin Majmu'u Fara ce ba haka ba ne, ya ba da hujjoji gangararru sai da suka narkar da duk hujjojin da malamai suka kafa kan wannan hadisin, kamar yadda wuta take narka leda, hujjojin suka narke, ya tabbatar da cewa ma'ana dai a nan wanda yake da sana'a. To mai sana'a mai aikin yi ya aure. Idan bai da sana'a, annabi ya ce ya je ya ta azumi, fa inna lahu wija'un, domin daddakewa ne ga sha'awar shi. Ashe kenan ana aure idan akwai mi? To babu halin. Ana amfani da hadisai da ba su inganta ba da kuma tawilin wasu ingantaccen hadisai da ba a sani ba, sai ya je ya karo mata a buge ginin kicin, a ƙara mata kwali, a sa wata mata.
Ya haifi 'ya'ya 10 amma bai da inda zai aje su su kwanta. Idan dare cikin yaran unguwa suke dawowa su kwanta. Yaran nan wasu 'yan ƙwaya ne, wasu 'yan shalishu ne ko wasu kuma 'yan Benylin ne. Sun dawo suna kwanta suna shan Benylin, yaro ɗan shekara 10 yana kallo. Me zai yi? Sai ce a bashi ya ɗanɗana. A aike shi ya liƙa sigari. Idan ya duba haka bai ga uwar shi ba sai ya ɗan ja biyu ko? Yau da gobe fa sai ya zama cikakken ƙwararre. Safiya ta waye ba ka iya bashi abin da zai ci, ba ka iya bashi abin da zai sha, ba ka iya sami shi sutura. Ka sake shi a unguwa ya je wancan gidan cikin yunwa da kishirwa. Idan ya ga abin mutane me kake zato? Shi ku Bahaushe ce ɓarawan doki daga daudawa ya fara. Ba haka a hankali a hankali zai je ya zama gungumin man ɓarawo a unguwa. To ka ce wai ku hayyafa, annabi zai yi alfahari da ku, annabi zai yi alfahari da yan area boys a gobe kiyama. Don haka ko haifi 'ya'yan da kuke iya ba tarbiyyar musulunci domin annabi ya yi alfahari da su. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulu an ra'iyatihi. Daidai 'ya'yan da kake iya kiyo. Ba ana maganan ma ciyarwa a nan ba, kiyo ba da tarbiyya. Waɗanda za ka iya ɗaukar lalurar makarantarsu, waɗanda za ka iya zaunawa ka yi musu magana. Akwai mutumin da za ka tara mishi mutum 50, yaro 50, duka zai iya kula da su, kamar Anas ɗan Malik. Samu littafin Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba na Al-Hafiz Ahmad bin Ali ibn Hajar Al-Asqalani. Samu littafin Usdul Gaba na Ibn Al-Athir. Samu littafin Athiqat. Samu littafin Al-Istiab na Ibn Abdul Barr An-Namari. Samu littafin Siyaru A'lamin Nubala na Al-Hafiz Zahabi. Samu littafin Tarihul Islam na Zahabi. Ga littattafai nan da dama sun ambato abin da ya faru ga Anas bin Malik, wanda wannan Anas Allah ya bashi ƙarfin iya tarbiyyar yara. Don haka shi bai damu ba ɗa ko nawa zai haifa. Ya ce da raina da lafiyata, ɗiyana da na turbuɗe da hannuna da suka yi rayuwa har suka tsufa mutuwa ta zo musu na turbuɗe su. Ɗa ɗa ɗaya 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 har ɗa 120. Ya ce ban da jikokina kuma da na turbuɗe da hannuna, kuma gani da raina ana yi da ni. An fahimci wannan? Akwai Muhammad, akwai Abdullahi dan Abubakar As-Siddiq, Abdurrahman dan Abubakar As-Siddiq, wanda shi ma kanshi annoba ɗaya aka yi cikin annoba ta kwashe mishi ‘ya'ya ɗaya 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 har ‘ya'ya 30. Samu littafin sharhin Muslim na al-Imam Nawawi za ka tarar da haka. Kun ga alhamdulillah waɗannan suna iya tarbiyya. Sannan al'ummar da suke rayuwa a cikin ta al'umma ce mai tarbiyya. Ɗan ɗanka ya fito garin wasa a cikin unguwa, ya haɗu da ɗan Umar ɗan Khaɗɗabi, ya haɗu da ɗan Abubakar As-Siddiq, ya haɗu da ɗan Abu Huraira, da ɗan wannan Abdurrahman ɗan Aufin, da ɗan Sa'ad ibn Abi Waqqas, sun haɗu sun yi wasa. Shin zai koyi shan Benylin? Eh? Kun ga ba zai koyi shan Benylin ba. Don haka su idan sun haifi ɗa 120 ba za ka yi mamaki ba. To kai kuma ɗan ɗanka da ka haifa a wannan lokacin, wanda ka kasa ka ba cikakkiyar tarbiyya a gida, ya fito ya haɗu da ɗanɗan Marukus, ya haɗu da ɗanɗan Peter, ya haɗu da ɗanɗan wani da ɗanɗan wani da wane da wane, ya kake zato? Wannan mai shan Benylin, wannan mai ‘yan ɗauke-ɗauke, wannan mai kaza, wannan mai kaza, ya kake zato? Don haka ashe tarbiyya a wancan lokacin ba ta yi wahalar wannan lokacin ba. To kun ga nan misali kawai ne na kawo mana siratullahi al-mustaqim cikin tarbiyyar ƴaƴanmu kawai. Yadda za mu gudanar da gidajenmu, siratullahi al-mustaqim, karantarwar annabi. To haka za ka bi rayuwarka gabaki ɗaya ka kewaye. Idan kai ɗan kasuwa ne, akwai siratullahi al-mustaqim a cikin kasuwa. Akwai abubuwa da dama waɗanda su ne bautar Allah a cikin kasuwa. Kada ka taɓa sakewa ka ɗauki haja ka riƙa sayar da ita da rantsuwar ƙarya. Wallahi 2000 na saye shi, amma ka azami ko nawa ka azami. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai irin wannan rantsuwar idan an je ne kiyama Allah madaukakin sarki bai zance da shi.
Da an kawo shi fagen Allah ya mishi hisabi, sai Allah ce wannan gaba nake da shi, ba zan yi magana da shi ba. Ya la haula wala quwwata illa billah. Wala yanzuru ilaihim, kuma Allah bai dubi ga waɗannan 'yan kasuwa. Walahum azabun azimun, kuma suna da azaba ko azaba ma azimun mai girma. La haula wala quwwata illa billah. Dan kasuwan da zai ɗaukar kayan shi ya kawo yana cin riba ko? Idan zaka bani kuɗi hannu zaka bani ₦1000, idan zaka bani bashi kuma zaka bani 1,500. Duk da yake wasu na cewa ba riba bace, amma hadisan annabi kiliyari sun nuna wannan riba ce. Akwai hujjoji a cikin wannan, hujjojin da muke da su masu nuna cewa haka riba ce sun fi area boys yawa a cikin garin Sokoto, masu nuna cewa irin wannan riba ce, kuɗi hannu kaza bashi kaza. Masu irin wannan annabi da ya nuna cewa na farko la yaqumuna illa kama yaqumu allazi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Wannan nasin Qur'ani ne. Ba su tashi a yinin kiyama face kamar wanda shaitan ya shafa da hauka, ya tashi ya faɗi, ya tashi ya faɗi. To haka ma ko a duniya ba su miƙewa. Menene ma'anar wannan? Kasuwancin su tashi da faɗi ne. Yau kaga shago ya shiga, gobe kuma kaga shagon ya tsaye, ya tashi ya faɗi. Abin nan da ake ci ma dalar Faransa baki da tabbas ko sarƙa faɗi ki ribci a rasa gane gaban ki, to shine. To baka taɓa samun kasuwancin su ya ci gaba. Sai business ɗin ya bunƙasa, ana alhajiwa da an yi talla a rediyo, an yi a talabishin, jibi kawai sai ka ji gobara, gata ka ji yan fashi. Haka ma cikin sha'anin riba, idan sun miƙe maciya riba a yinin kiyama, Abdullahi bin Abbas yake cewa za su miƙe sai su ga mutane sun ware musu, sai a basu su ga ana janyewa, wannan ya janye, wancan ya janye, sai su ga an basu su kaɗai, ga su kamar masu farfadiya su tashi su faɗi. Daga nan sai su ga an jefo musu su ta kubba daga sama, su riƙe ta kubba. Me za su yi ta kubba? Sai a ce fa azinu bi harbin min Allah wa rasulihi. Ku shirya, yau da Allah za ku yaƙi, kuma yau da manzon Allah za ku yaƙi. Ku kashe Allah ko kuma ku kashe manzon Allah idan za ku iya. La hawla wala quwwata illa billah. Wannan siratullahi al-mustaqim kenan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da riba salasa wa sab'una baban. Riba tana da ƙofofi 73 na zunubi. Yau ko da zunubi 73 aka ce ya za ka yi da su? To ƙofa, kowace ƙofa fa wani birni ne za ka shiga na zunubi. Ƙofofi na birane, kowace ƙofa birni ne na zunubi, wanda akwai garuruwa a ciki da ƙauyuka da unguwanni da gidaje da ɗakuna da komai. Ya ce to kuma wannan ƙofa guda ta fi wata. Ya ce to ƙaramar ƙofa cikin 73 ɗin ita addini da laifin wanda ya zina da uwarshi. La haula wala quwwata illa billah. Shine Abdullahi dan Mas'ud yake cewa wallahi in zina sau 36 ya fi min in ci riba sau ɗaya. Wannan maganar Abdullahi dan Mas'ud ce. Idan kana so ka sa Abdullahi bin Mas'ud, je samu Musnad na Imam Ahmad a hadisi na 165 zaka san shi cikin Musnad Umar. Umar ke bada labari Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man sarrafu an yaqra al-Qur'ana rataban kama anzalahu Allah falyaqra'hu ala qira'ati Ibn Ummi Abd. Mai son karatun Qur'ani ɗanyen shi yadda Allah ya saukar da shi, to ya bi Abdullahi dan Mas'ud ya karatun shi. Wani hadisi ya ce khuzul Qur'ana min arba'in min Ibn Mas'ud wa Mu'adh wa Ubayy wa Salim maula Abi Huzaifa. Yace ku riƙi Qur'ani ga waɗannan mutane guda uku. Ya ban mu duniya mutum huɗu su karanta da su Qur'ani. Na farko ce Abdullahi dan Mas'ud. Wani lokaci kuma kamar yadda ya zo a littafin Siyaru A'lamin Nubala na Al-Hafiz Zahabi, annabi ya ce wallahi ƙwabrin Abdullahi dan Mas'ud a yinin kiyama cikin ma'auni wanda ake awon ayyuka da shi ya fi dutsen Uhud nauyi. La haula wala quwwata illa billah. To shine ya ce da ya cire ba sau ɗaya gwamma ya zina sau 36. Wannan yana cikin fatawa Abi Ishaq al-Juwayni, wani littafi ne. To ku dubi wannan duka fa wannan akan yan kasuwa. To ko ta gefen riba ko 1 bisa 100 ba mu ɗauka wani hadisa ne.
Amma kuma mu koma ɓangaren duka cikin kasuwan ka ji siratullahi mustaqim. Kuma ciki. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana karantar da mu a littafin Allah. Fitinar da muminai, ɗan kasuwa ya kasance mai fatar muminai su samu fitina. To za a riƙa jarabta shi da azaban gobe. Innal ladhina fatanu almu'minina wal mu'minati thumma lam yatubu falahum azabu jahannama wa lahum azabu hariq. Yinin kiyama za su samu azabar jahannama, a nan duniya kuma azaban gobara. Sai Allah ka musu gobara 'yan fashi da kuma gobara ta wuta ko? An yi gobara a shago kaza, shaguna kasuwa kaza, shago kaza ya ƙone, an yi gobara a wuri kaza. Me ya kawo wannan? Saboda ba su da kyakkyawar manufa kan mu'mini. Da kuma sadaka a cikin dukiyar kasuwanci, da kuma sassabci. Wato idan na tsaya ce su ɗan kasuwan kai in ɗauka, sai mu kwan huɗu ko biyar muna magana kan 'yan kasuwa, siratullahi al-mustaqim wanda take cikin su. Akwai abubuwan da aka haramta a sayar a addinin musulunci. Kasu musulmi suke sayarwa. Wanda ka san zai ci naman jaki haramun ne ka sayar mishi da shi. Amma musulmin suke sayarwa, musulmin suke lodi a cikin motocinsu, musulmin ma su suke ɗaukan jakuna su sa mota ko su suke kai. Wani ma dillalin musulmi ne, shi zai sayan jakuna ya kai inda masu ci su ci. Alhalin annabi ya hana cin jakin. Musulmi shi zai ɗauki kare ya kai a ya sayar, ko ba haka yake ba? Musulmi ke da shiya a gidan giya, ko ba haka yake ba? Eh? Musulmi shi yake da shiya a cikin gidan giya, shi zai ɗaukan shiya ya basuwa a rubuta a gidan giya. Duk da kamfanin da za ka kai shiya ta kuɗinka, musulunci ya maka tanadi. Bai halatta ka kai ma kamfanin da ka sai na hulɗa da kamfanin giya ko kamfanin haram kuɗinka ba. Amma ya muke yi a yanzu? Ga dai al'amura na kasuwanci tsakanin mu masu saye da kuma su masu sayarwa ne, akwai matsaloli. To sai ka je ka lalabe ina siratullahi al-mustaqim kamin ka shiga shago ka buɗe ka fara sana'a. Sai ka nemi ilimin kasuwanci a addinin musulunci. Menene haram ko menene halal? Ana kiran sallar juma'a ne, za ka yi kasuwanci halal ne ko haram, sai ka je ka sani. Ya ya kamata ka sayar da hajarka, duka sai ka sani. Wallahi babu wani ɓangare na rayuwa da musulunci ya bari. Hatta da waɗannan architectures masu gina gidaje, akwai tsarin da musulunci ya musu. Idan ka zo gina gida, ka kula da inda za ka sa yaucen gidan. Akwai inda bai halatta idan ka shiga yauce ka fuskanta. Kada ka gina wa mutum toilet yana fuskantar alƙibla ko kuma yana bata baya. An fahimci wannan? Duk wannan yana cikin siratullahi mustaqim. Kaga na architecture kenan, sai ya kula da yanayin da zai gina gidaje. Sannan ba a so ku riƙa kwaikwayon duk da gidaje za ku gina sai kun kwaikwayi Yahudu. Yadda ba Yahudi ya gida, kaza kai na. Decoration na Yahudawa shine decoration na gidanka. An fahimci wannan? Sai an kiyaye. Teloli masu ɗinki. Da kun ga wannan dai ruwan dare ne gama duniya. Macen da ba ta aure ba, bai halatta kai mata ƙananan tufafi ba. Ta auren ma ka yi mata a matsayin za ta sanya wa mijinta. Idan ta tsallake sanya wa mijinta kuma, wannan laifi ba a kanka. Kayan da za ta mijinta kwalliya da su, wannan halal ne ta sa ko waɗanne irin kayayyaki ne ko babu haramci. Masu sayar da kayayyakin fa, su ma su yi hankali. Akwai nau'in kayayyakin da suke harama a sayar da su. Sutura ga ta nan. Ta so wani ɗan miniskirt an sayan makaruwa, tasa. Kana da naka kamisho fa a ciki. Domin kai ka taimake ta. Don haka akwai irin wannan daban-daban suna nan sai. To kada kuma a ji na koma kan 'yan kasuwa kawai na tsaya ko? Idan ka dawo kan ma'aikatan gwamnati, su ma akwai nasu siratullahi mustaqim a ciki. Wallahi akwai siratullahi mustaqim a cikin mai gyaɗuwa. La haula wala quwwata illa billah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda aka baiwa shugabanci ko da tsakanin mutum 10 ne, to wallahi zai tashi a yinin kiyama daure da sarƙoƙi.
In ma gaskiyar shi ta walwale shi ko kuma ƙaryar shi ta ƙara tsuke shi a cikinsu. Ballantana yanzu da ake marmarin shugabancin sata ake so a yi ko? Ya ka ji an cewa ne ya hau kaya. La haula wala quwwata illa billah. Muna fatar Allah ya tsare mu ga kaya. Domin dai ni na sai idan an ce kaya ba halal ake nufi ba. Ba a cewa ya hau kaya da ya alci albashin shi ko? Kaya ana nufin ya samu inda yake cuta. To dukiyar baitul mal, dukiyar gwamnati wanda ya sace ta ya tsaya ji hukuncin shi. Samu littafin Sahihul Bukhari, asahu kutubil musannaf. Yaƙi ne aka je tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani mutum ya saci wasu 'yan takalma daga cikin takalman mutane waɗanda aka tara na al'ummar musulmi. Ya ɗauki takalma nan ya sa ga kafafun shi, wai shi yana dubin cewa kada ya taka kaya ko wani abu mai cutar da shi. Kuma idan ya sa takalma ai ba kasuwa zai je ba, zai sa su ne a ci gaba da jihadi. Ba mamaki ya shahada wajen jihadi. Amma sa takalman da ya yi aka kammala yaƙin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sanarwa ce kowa ya mayar da abin da ya ɗauka, shi bai mayar ba sai da aka kammala yaƙi. Yana zuwa ya ɗauka takalma ya miƙa ma Annabi. Annabi ya ce wallahi ba zan karɓe su ba, ka je ka miƙa ma Allah su da hannunka a gobe kiyama. Annabi ya kira sai ce shira kari min nar, waɗannan takalman wuta ne. Wani mutum daga cikin mayaƙan Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin lokacin yaƙin Khaibar, gazoto Khaibar, wanda shi ko bargo ya ɗauka yana jin ɗari ya lulluɓa. Gaba na a gama yaƙin sai ya mayar da bargo ya ce gashi nan bargon musulmi ne, shi ba ya ɗauka ne don sata ba. Wani kafir ya lallaɓo ya harbe shi. Ko da aka zo aka same shi da bargon nan, Annabi ya ce yanzu haka Allah ya gwada mini shi yana can an kura mishi wuta, bargon yana ƙuna shi. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Don haka mu dubi girman bala'in da yake cikin satar dukiyar jama'a. Wanda wannan shine babban makasudi, shine babban dalilin da yasa duk wani tashin hankali da fitina da muke ciki a ƙasar mu ko? Da shugabanninmu sun yi adalci, dukiyoyinmu sun yi aikin da ya kamata a yi da su, wallahi da ba za mu kasance cikin wannan yanayin ba. Mu da ka ɗaga hannu mu ce Allahu akbar, mu yi ruku'i, mu yi sallah, mu yi azumi, mu je haji, da mun tsare adalci da Allah zai muna tun daga kafirai can waɗanda ba su sallah, ba su azumi, ko tsalki bai yi, ko ba haka yake ba? Duk da tsalki bai yi, idan ya kashi ma sai ya kunna ruwa, ruwan nan da zai wanka da su kuma ya fada ciki, ga kashin da ya ciki kuma ga ruwan. Arne original, amma gashi na jin daɗi a duniya, kai ko ba ka jin daɗi. Dan me? Dan baka bi Allah ba. An fahimci wannan? Kuma duka yawan matsalolin da muke ciki na insecurity, kashe-kashen da ake yi, armed robbery da ake kan hanya, wannan area poison da ake yi a cikin garuruwa, duka babban dalilin da ya kawo shi a cikin al'umma shine rashin adalci ta ɓangaren shugabanni. Mu kuma na ƙasa rashin ilimi, da mun da kuma tsoron Allah ce. Da muna da ilimin addini muna tsoron Allah, da kuma saman mu bata lalace kamar haka ba. Akwai dalilin da yasa na faɗi wannan magana. Yau shugabanka wanda ke baka kuɗi ko a unguwa alal misali, yanzu ga akara makalla can ya dawo riƙe da littattafan shi daga wurin tafsir. Na tabbatar da cewa baka murna shi, baka marmarin shi, amma da kaga honorable ko his excellency, yanzu kana ganin mutum 20 ko 30 sun shigo an buɗe mishi gaba ya fito, sata ya aka buɗe mishi gaba. Wancan kuma kala Allah ya ce ko kuma kala Rasulullah aka zagi. To ya za a yi a zauna lafiya? Ya za a yi saman ta gyaru in yayi sata ya daraja, wannan in ya bi Allah kuma ya wulaƙanta. Ya za a yi a bi Allah? Ba ka gyara ne wanda sai an bi shi ta ko'ina. To shi dai Allah madaukakin sarki ya ce kada ku bi Iblis. Ya ce wa ani ibuduni, ku bauta mini. Haza siratun mustaqim, wannan ita ce, wannan shine tafarki wanda yake madaidaici. Mai so ya bi, wanda yake so kuma ya kafirci. Ya ayyuhal ladzina amanu la tattabi'u khutuwati.
يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن الله يزكي من يشاء.
Allah madaukakin sarki ya saka maka da alkhairi, mu ma ba mu ikon haddacewa. Allah madaukakin sarki ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku mu'minai, la tattabi'u khutuwati shaytan, kada ku bibiyi zambiyoyin shaytan, wato inda shaytan yake tattakawa yana wucewa, hanyoyin shi kada ku bi su. Wallahi yana da hanyoyi da dama da ya shuka a bayan ƙasa, waɗanda ɗaya daga cikin waɗannan hanyoyin da ka kama ta ka halaka. Don haka Allah madaukakin sarki ya ce kada ku bi. Wanda ko duk ya jure, ya daure, ya ƙibin horon Allah, ya bi waɗannan hanyoyin na Iblis, to sani fa Iblis bai horo da aiki na gari, alfasha ce da abin ki kawai yake horo da su. Duka abin da zai kawo maka barna ce. Shine Allah ya ce wallahi ba da rahamar Allah ba da kuma falalashi, da babu ɗaya daga cikin mutane da zai tsallaka. Amma rahamar Allah ce kawai take tare da mu. Muna fatar Allah madaukakin sarki ya lulluɓe mu da rahamar shi. A ayar da za mu karanta ta ƙarshe a wannan tafsirin, Allah madaukakin sarki yake cewa wala qad adalla minkum jibillan kathira.
ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون.
Allah madaukakin sarki ya ce Iblis ɗin nan, shaidan ɗin nan dai da aka faɗa muku maƙiyinku ne, cewa la ta'budu shaytana ko kada ku bauta mishi. To wala qad adalla minkum jibillan kathira, alal haƙiƙa ya halakar da jama'a masu yawa daga cikin wasu na can shaye-shaye suke, wasu kafurai ne rana suke bauta mu, wasu wata suke bauta mu, wasu ruwa suke bauta mu, wasu da basiran taɓa ce ma shanu suke bauta mu, wasu duwar wasu suke bauta mu, wani kare yake bauta mu, wallahi wani kuma da abin ya ida lalace mishi matar shi yake bauta mu. La haula wala quwwata illa billah. Kuma ina roƙon Allah ya tsare in babu shi a masallacin nan. Har ga shan waye gari yau duniya dukkanin karantarwar da ake yi ba ta yi amfani ba. Menene yasa ce ba ta yi amfani ba? Mafi yawan the greatest population na mutane a doron ƙasa ba musulmi ba ne. A nasu census sun ce akwai kusan mutum biliyan 6 a duniya. Cikin biliyan 6 ɗin nan mutum biliyan 2 ne musulmi. Yawan musulmin duniya su ne yawan mutanen ƙasar China. To duk sauran mutane ba musulmi ba ne. Wasu na addinin Judaism, addinin Yahudawa, wasu addinin Buda suke yi, wasu addinin Hindu, wasu addinin Kirista, wasu addinin menene Manda, addinin Kanda, addinin menene, ga addinai nan daban-daban. Wasu kuma 'yan Darwinism ne. God has no contribution in the creation of life. Wasu wannan ita ce fahimtarsu. Wasu ba, wasu kuma 'yan addinin al'ada ne ko? Kamar akwai cikin ƙasar Yoruba nan da suka ce ai Allahn da ya halicci duniya ana kiran shi Olodumare ko? Shine babban Ubangiji. Yana da ɗiya guda biyu, Oduduwa da kuma Orishola, waɗanda su ne ya wakilta suka halicci mutane da sauran halittu. Kamar mutanen ƙasar China sun ce akwai wani Allah wanda ake kira Fanku. Wannan Fanku shi ya halicci duniya, da addashi ya zo ya ta duk dutse na ya yi ta sassaƙa dura wasu har ya fitar da yadda mutane suke tafiya. Saboda gajiyar aiki sai ya faɗi ya mutu. Kun ga mataccen ubangiji yan China ko? Kuɗin da suka ci naman shi sai suka zama mutane. Manyan tsutsotsin da suka ci naman shi suka zama irin suna su giwa, su zaki da manyan dabbobi. Naman jikin shi ya ruɓe ga ƙasa, Shi na ya zama irin waɗannan ƙarfi na tarar su da ake ɗebowa, a ɗebo ƙarfi, a ɗebo aluminium, duka naman shi ne. Jinin jikin shi da ya tsaye cikin ƙasa kuma shi na ya zama gulabe. Kitsen jikin shi ya zama fetur. Kun ga wannan fanku akwai girma gare wai. Kun ga wannan ɓata ce. An fahimci wannan? Har aka wayi gari yanzu akwai ƙasashen da babu ko musulmi a cikinsu. Yanzu je ƙasar Ecuador, mun san Ecuador ko? Ecuador akwai mutum sama ga miliyan 13 a ciki, amma babu musulmi ko da kwara ɗaya. Population census ɗinsu ya nuna akwai mutum 13,138,978, babu ko da musulmi kwara guda. A ƙasar Mexico, wannan Ecuador tana cikin South America. Mexico wannan mun san Mexico ko? Akwai ma wanda kila wajen ƙwallo Mexico yake goyon baya ko? Cikin samari. To Mexico babu musulmi ko kwara guda. Babu mai ɗaga hannu ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah indijin na ƙasar Mexico. Kun san yawansu? Yawansu su 100,100,879,171, amma babu musulmi ko ƙwara ɗaya a cikinsu. Mun san ƙasar Jamaica. Har da kayayyakin Jamaica muka sai ko? Akwai kwannan da ake kira Jamaica set. To su ma ƙasar Jamaica suna da kusan mutum 2,665,636, amma babu musulmi ko ƙwara guda a ciki. Idan kaga musulmi ya shigo, to baƙo ne ya shigo, amma ɗan ƙasar indijin babu musulmi. Su suka faɗi population census inda suka ɗauka, su suka buga ga duniya muka gani, ba ƙirƙirwa muka yi. Akwai ƙasar Cuba, ita ma Cuba babu musulmi ko guda a ciki. Su ko 11,184,000 da mutum 23. Akwai ƙasar Taiwan, mun san Taiwan ko? Eh? Kun san ƙasar Taiwan? Ƙasa ce mai yawa ita makanta, tana cikin ƙasashen Asian, ƙasashen Larabawa. Ita tana da kusan mutum 22,370,461, amma babu musulmi ko ƙwara ɗaya. Babu wanda ke dukawa ya aza goshin shi ga ƙasa ya ce Allahu Akbar. Babu mai cewa Muhammadu Rasulullah. A ce ko wala kad adalla minkum jibilan kathira. Babu ko shakka Iblis ya batar da taro mai yawa daga cikin mutane. La hawla wala quwwata illa billah. Ba waɗannan ƙasashen ba, akwai irin ƙasar New Zealand, duka babu musulmi. Akwai ƙasar Norway, duk da yake Norway akwai musulmi, amma a kasa yawan su kashi 100, musulmi kashi 1 ne. 1% na population ɗinsu shine musulmi. La hawla wala quwwata illa billah. To ko da ke ko wanda da musulmin ya Iblis ya raga da su. Ga Najeriya muna da musulmi sama ga miliyan 96. Kafirai miliyan 30 da wani abu ne. Aƙalla mun kusan uku na kafiran Najeriya. Amma kuma ina amfanin musuluncin namu? Kun ga zama taron zare-zare ko? Haihuwar guzuma ɗa kwanci uwa kwanci. To shine musulmin Najeriya. Muna nan mu kuma yaƙi ya kuma tsakaninmu. Daman su dai waɗancan ya hana musu musulunci, mu ko musulmin fa zai hana muna mu tsaya mu bauta ma Allah kamar yadda Annabi Muhammad ya karanta. Mai ta faɗa tsakaninmu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi sa shaitanu an yi abu da musalluna. Iblis ya ɗebe rai fa a ce musulmi yau sun koma sun ce mun zama kiristoci. Na ɗebe ma kaina suna Umar na koma Jacob. Ya ɗebe tsammanin haka ne. Sai dai zai riƙa samun nasara ga musulmi ya ce lakin fit hadishi bainahum, wajen zuga faɗa tsakaninsu. Ai wallahi wancan makiyin ku ne, ɗan kaza ne, ku je ku buge shi. Tsakiyar dare a tsallaka gidan malam wani a kashe shi, a tsallaka gidan wani a buge wani, ya ce ta haka ta haka ta haka ta haka sai ya karar da ku. Waɗanda zuciyarsu ko ba ta da ƙarfi cikin musuluncin su ɗauka musuluncin faɗa ne da tashin hankali su yi ta nisa da shi. Sai a waye gari ina musulmi? Sai a ce as-salatu, don Allah wa ya sa abin da ake kira as-salatu? Tare musulmi wance ne wannan, kai mi sunan ka ce Abdullahi, kai ha Muhammadu, kai ha Umar.
Miya a salatu? Ce wallahi ran da Allah ya shi bai taɓa ji an faɗi a salatu cikin kunnen shi ba. Annabi ya ce la taqumu sa'a hatta la yudra masalatu. Duniya ba ta tashi har sai ya kasance mutane ba su kusa abin da ake kira sallah ba. Sai zuwa gobe insha Allah ta'ala zan sa kammala tafsirin wannan aya. Wala qad adalla minkum jibilan kathiran afalam takunu ta'qilun hadhihi jahannamu allati kuntum tu'adun. Sai mu ji siffofin jahannama su kuma domin mu nemi tsari gare ta. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Mai tambaya zo ka ta ko biyu na dole ce shi yasa ka ga
To, assalamu alaikum warahmatullahi. Da yake lokaci ya ƙure, a game da yadda mallam ya fara bayani na siratul lahi mustaqim, akwai kasusuwa inda mallam ya yi game da wannan siratul lahi mustaqim. Duk mai so yana iya ga mallam Bello domin ya ƙara samun cikakken bayani. A ga wani ya tambaya wadda ke ta dace da abin da mallam ya magana a yanzu. Yake cewa, mallam, me zaka ce dangane da family planning? Yace considering ɗin darasin da ka karanta a yau.
Wani zai ɗauka kamar ina ba da shawara ne mutane su riƙa family planning ko? Ba ina ba da shawara ba ne akan haka. Shawara ta shine mutane su je su nemi ilimin tarbiyya. Wanda zai yi aure ba haka kawai ake zuwa a nemi mata a yi soyayya ya aure ba. A'a, za ka nemi wani ilimi na zama da matar. Akwai siratullahi mustaqim a ciki. Yadda za ka yi kai tarbiyyar 'ya'yanka. Family planning akwai wanda musulunci ya halatta, akwai wanda musulunci ya haramta. An fahimci wannan? Akwai wanda suke kira azalo, wanda ana yin shi a lokacin sahabbai. Wani nau'i ne na family planning wanda musulunci ya halatta shi. Haka ma duk wani family planning da ya kama da azalo din, musulunci ya halatta shi. Abinda musulunci ya haramta shine ku kashe 'ya'yanku da kuka haifa khashyatul imlaq, don gudun ciyarwa. Allah ce nahanu narzuqukum wa iyyahum. Mu muke ciyar da ku, ku da su. An fahimci wannan? Amma za ka iya cewa kai dai ɗa takwas ba mamaki iyakacin abin da kake iya tarbiyya a nan. In ka ƙara tara goma area boy na za ka yi wa annabi, to annabi bai buƙata su. Matsawar ka san ka kai abin da kake iyawa, ba ciyarwa nake magana ba, tarbiyya, to ka bari haka nan. Ya fi maka alkhairi bisa ga ka haifar ma annabi area boys. Idan ka je yinin kiyama ba alfahari za kai da su ba, cin kwanan ka za su yi gaba Ubangiji, ubanmu shi abbe karantar da mu ya Ubangiji. Bai samu makaranta ba, ko ya samu kuma ai ya san halin kurciya, bai bi mu hanyoyin da ake bi na tarbiyya domin mu yi karatu. Haka za su sa uban gaba ana fisgar ladan shi ana jefa ma 'ya'yan da iyan da uban gabaki ɗaya a afka cikin wuta. Allah ya tsare mu. An fahimci wannan? Akwai ko family planning na ciwo wanda malaman musulunci su yi bayanai akan wannan. Muhammad bin Salih al-Usaimin da makamantansu duka sun yi fatawi masu yawa dangane da wannan. Allah madaukin sarki ya taimake mu. To, sai kuma bayanin dai neman taimakon da aka ce har yanzu dai kada mutane su manta, kada su kasa. Muna neman ya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.